Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Mahabir wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Nabila na tambayar Ummu Hani shin menene sirrin ne ta ga tayi fresh haka, ko dai ta fara karɓar saƙonni ne daga yayan Mahabir a Maksan. Hararta Ummu Hani ta yi ta ce, wani irin saƙo kuma zan karɓa daga gare shi? Dan Allah sister, ki fahimtar da ni, kin san ni Hausar taku wahala take bani. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Nabila ta yi dariya ta ce, mu bar wannan maganar kawai sister, share nan gaba za ki fahimta ai. Ba dai har momi ta gama haɗa miki kayan ki ba, cewar Nabila tana kallon wasu jakunkunan Ummu Hani na tafiya guda biyu manya-manya. Ummu Hani ta yamutsa fuskar ta ce, kin da ya gansu can wallahi tun shekaran jiya ma take cewa in yi fakin nawa, amma sam na kasa. Sai yau ɗin nan ma da safe ta shigo da kanta ta yi min har ina cewa momi wannan kaya ai sun min yawa. Kin san me tace kuwa sister? Girgiza kai Nabila ta yi tace, a'a Ummu Hani. Ummu Hani tace cewa ta yi in so samu ne in yi dressing sama da nawa a rana in dai a maksan na gida. Wallahi ni rasa gane ma'anar hakan na yi. Dan Allah sister, ko ke kin sani? Ni kam kasa tambayar ta na yi. Kallanta kawai Nabila ta yi, a zuciyarta ta ce lallai kam Ummu Hani har yanzu da sauranki, yarinta na ɗawainiya da ke. Saboda dama Nabila za ta tsayar wa Ummu Hani da shekaru kamar 5, kuma ta san idan ta ce mata dan ta jawo hankalin Mahabir ne momi ke nufi, to fa da wuya ta yi hakan. Dan ta san ba wai wani jituwa suke yi ba, balle har wani ya ji kwaɗayin faranta wani a cikin su. A fili kuma sai ta ce, sister, amma maybe tana nufin kullum ki kasance mace mai tsafta daiman kina cikin gayo. Shi yasa nake ganin kamar hakan take nufi, amma fa fahimta ta. Shiru Ummu Hani ta yi ta ce, eh, ni ma raina ya bani hakan. Murmushi Nabila ta yi ta ce, bare ma ni na san sister na daman ai ta iya ɗaukan gayu. Yanzu kam sai dai ta ƙara a nada. Yar siririyar dariya suka yi, sannan Nabila ta sake cewa, kai sister, yanzu gobe za ku tafi kenan ko? Kin ga ba nan za a yi biki na. Kin ga yanzu bai fi 'yan kwanaki ba. Wallahi ban ji daɗi ba, sister na ba ta nan za a yi biki na. Ta yi maganar kamar za ta yi kuka, kuma har a cikin ranta take maganar. Rungume juna suka yi, sannan Ummu Hani ta ɗago ta ce, ki yi haƙuri sister Nabila, ko bana nan aka yi bikinki, fatan alkhairi na gare ki ko da yaushe. Kuma kin ga ai mu ma za mu dawo, ba a can za mu yi ta zama ba. Ko ya kika ce sister na? Ta yi maganar cikin murmushi na son faranta wa Nabilan. Kiɗa kai Nabila ta yi ta ce, haka ne, na gode my sis. Kuma yanzu ma taso mu je ɗaki wajen Anna mi hira. Hakan kuwa suka sauka ƙasa. Zuciyar Ummu Hani cike da tsananin kewar son ganin mammanta da baffanta, sai dai ta san dole ta haƙurar wa zuciyarta don ganin su kan ba yanzu ba. Washe gari a can airport, banda kuka babu abin da Ummu Hani ke yi. Ta riƙe Anna da Momi Umaima gam da hannu ɗaya, hannunta ɗayan kuma ta riƙe Nabila, ganin da gaske tafiyar za su yi. Da ƙyar Sanna suka rarrashe ta ta yi shiru. Mahabir na gefe kamar ya falla mata mari haka yake ji, dan shi ya tsani gunjin kuka kamar dai wanda zai sace. Aka suka shiga jirgi suna ɗaga wa juna hannu, jirgin har ya kulle a sararin samaniya. Sannan Ummu ta daina kukan ganin su Momi. Sai a lokacin ne kuma tsoro ya shige ta, dan tunda take ko jirgi kusa da ita ba taɓa gani ba, balle har ta shige shi. Jinyan da jirgin ke tsula gudu ne yasa ta ji lokaci ɗaya 'yan hanjin cikin ta kaɗawa. Sauran kallon Mahabir ta yi wanda ta ga ya kwantar da kansa a saman kujerar da yake jiki. Gashi ya rufe fuskarsa da fesin kaf ɗinsa. Ita gaba ɗayanta ma ta kasa motsin kirki saboda belt ɗin da aka ɗaure ta da shi. Kawai raba idanu take tana kallon yadda ake rarraba abubuwan motsa baki a cikin jirgin, amma ko kaɗan ta kasa karɓa balle ta sha. Tsoro ne kawai ke ƙara ratsa ta. Ji take yi kamar numfashinta na yin sama-sama. Dole ta sa ta yakice belt ɗin jikinta da gudu cikin sassarfa ta yi kan Mahabir da ke gefenta ta faɗa jikinsa ta saki kuka mai sauti. Daga kwancen da yake ba zato ba tsammani ya je ta a cikin jikinsa ta rukunkume shi tana masa kukan jarabar nan nata kamar yadda yake cewa. Wani dogon tsaki ya ja don jin wasu mulmulallun abubuwa tausasan gaske sun tokare masa ƙirji suna ƙara limewa a saman ƙirjin nasa. Tun bai fahimci menene ba har ya fahimci menene su ɗin. Nan take kuwa ya ji yanayin jikinsa yana son sauyawa. Miƙewa yake son yi zaune sosai, amma ta ƙi bashi damar hakan, sai ƙara cusa fuskarta da take yi Akan ƙirjin nasa tana manne masa don tsananin tsoron da take ji, don gaba ɗayanta a gigice take ya lura. Gaba ɗaya ya rasa yadda zai mata mashi, ba abin ya zare mata idanuwa ba, ba ta ganin sa kuma. Kuma shi ba abin ya kwatsa mata tsawa ba, ga mutane kurkusa da su. Ya rasa yadda zai yi, dole ya sa ya yakice komai a ransa a lokacin. Sannan ya kai bakinsa saitin kunnenta, a hankali yake furta kalmar, "Ke, ke, wai menene haka kike yi ne eh? Ba kya ganin mutane ne zaki shige min jiki, ko kunya ba kya ji?" Tana kwakuman da shi ya ji ta ce, "Wallahi ne kam ba zan iya sakin ka ba har sai mun sauka. Dan ni dai tsoro nake ji." Ta yi maganar muryar tana rawa. Ganin yadda jama'ar wajen ke kallon su ya sa ya nutsu ya bar ƙoƙarin ture ta daga jikin nasa. Akan dole ba dan ya so ba. Haka ya bar ta tana manne da jikin nasa, yana sakar mata numfashinsa sanyayye a gefen kunnenta na dama. Haka jirgi ya dinga keta hazo tsawon wasu lokuta, sai ga su sun sauka a filin ƙasar. Mutane suka fara saukowa, Mahabir na gaba, Ummu Hani na bayansa, sai kalle-kallen tsaunukan ginannin gidajensu na ƙasar take yi gwanin sha'awa. A zuciyarta ta ce, "O ni Ummu Hani, yau ne ce a ƙasar Turawa. Dole kuwa na tsaya ƙara kashe kwarkwatar idanuna yadda zan bawa Baffa da mammana labari na gani da zahiri da na yi." Wajen kalle-kallen nata kuwa har Mahabir ya yi mata nisa bata ma ankara ba. Don kuwa hankalinta ma gaba ɗaya ya tafi ga wasu tsofaffin Turawa da suke soyayyarsu lokacin da suka zo giftawa ta wajenta. Sakin baki Ummu Hani ta yi tana kallon su, ta kuwa taɓe bakin nan nata ta ce, "Kai, wayyo ni, su ɗin tsofaffi ma da su ko kunya ma ba sa ji, suna abubuwan kyama a hanya. Allah dai ya sauwaƙa, ni kamla in ji Larabawa ba zan yi wannan abin kunyar ba." Ji ta yi an sakar mata wani zazzafan rankwashi a tsakiyar kanta. Da sauri ta dafe kan nata kuwa har siririn mayafin doguwar rigarta na sulalewa ƙasa. Kitson gashin kanta ya bayyana, ta kuwa buɗe baki tare da zaro harshe tana karkaɗawa tare da furta, "Wash, la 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 la, me wa mutum to?" Ganin Mahabir ta yi tsaye a gabanta a dalilin juyowan da ya yi shi ma, ya hango ta bata tafi ba, sai ya sa shi dawowa a fusace har ya kai ga sakar mata rankwashin nan. Sannan ya ce, "Ba ƙauyiyar yarinya kawai." Ya fusgo hannunta da ƙarfi, ita kuwa sai faman turo masa bakinta take yi, don ta ji zafin rankwashin nan kuwa sosai a kanta. A haka ya cilla ta cikin motar da ya tsaida suka tafi har suka iso cikin wani flat house mai ɓangare uku, ga alama ma akwai wasu a cikin sauran ɓangarorin da ke gidan. Sai ɗayan shine nasu wanda suka shiga cikinsa yanzu. Suna shiga katon falon gidan nan ma Ummu Hani tsayawa ta yi tana ba wa idanta abinci. Tana nan tsaye gun har Mahabir ya hau sama ya fito ya dawo ƙasa ya zauna a kan kujera tare da dafe kansa don wata sabuwar damuwar ce fal a cikin ransa wanda ya same ta a gidan. A hankali ya furta, "Oh my God, ɗaki ɗaya kuma? Yanzu a haka zan yi rayuwa ta kenan a cikin ɗakin da wannan 'yar ƙauyen yarinyar?" Da sauri kuwa ya fiddo wayarsa, lambar Daddy ya kira ba ɓata lokaci. Daddy Mu'azzam ya ɗaga kuwa ya ce, "Yaya dai soja na, kun sauka lafiya kenan? Dan na ga lambar na san kun kai ko?" Kamar zai yi kuka ya ce, "Eh Daddy, mun yi so, amma akwai matsala fa." Daddy Mu'azzam ya ce, "Subhanallah, menene ya faru kuma? Ba dai wani abin ya faru da ku ba?" Ya ce, "A'a Daddy, ba wani abu bane, gidan da muka sauka ɗin ne na ga ɗaki ɗaya ne shi yasa." Sauke ajiyar zuciya Daddy Mu'azzam yayi ya ce, "Kai soja na, wallahi ba ƙaramin tayar min da hankali kai ba. Na zata wani abin ne ya faru da ku ai, don kuma ɗaki ɗaya, to menene? Na ga kai ɗaya ne, kai da matarka, menene na damuwa kuma?" "Daddy, ni dai ba zan wala ba gaskiya yadda nake buƙata, kuma ɗaki ɗaya ai ina tunanin yayi mana kaɗan. Ni dai zan nemi wani gidan Daddy sai mu." Kasa shi Daddy Mu'azzam ya ce, "No soja na, idan kai min hakan ni kan ba zan ji daɗi ba. Dan Mr. John abokin kasuwanci na ne da ke zaune a nan ƙasar London ɗin. Shi na bawa cigiyar gidan da za ku zauna na ɗan wani lokaci da za ku yi a garin. Shi ne ya ce in dai wannan ne babu matsala, zai ba ku ɗaya daga cikin ɓangaren gidansa da yake zaune da familinsa. Sai ku zauna. Abin da ya sa kenan ya bani address ɗin gidan, ni kuma na baka. To sai kuma yanzu kawai soja na ya ji an canja magana, kana ganin zai ji daɗi kuwa? Zai ga fa kamar an raina masa ne, kuma babu daɗi irin haka." Shiru Mahabir ya yi ya kasa magana, ya bi Ummu Hani kawai da kallon harara wanda duk ita ce yake ganin ta sa shi wannan ƙangin kuncin da yake ciki. Ita kuwa sam bata ma san yana yi ba, don hankalinta gaba ɗaya ma baya gare shi. Ji yayi Daddy Mu'azzam ya ce, "Na san ka da haƙuri soja na, don haka nake son ka daure ku zauna a hakan tunda ba wani dogon lokaci za ku ɗauka a can ɗin ba."
Mahabir kam babu yanda ya iya. Ballantana shi daman gashi ba gwanin son magana ba ko kuma musu, musamman ma ga iyayensa wanda bai saba da hakan ba. Kawai ya ce, "To Daddy, sai an jima, babu komai hakan." Ya yi maganar yana jin wani sabon ƙuna a ransa. Bayan ya kashe wayar ne ya miƙe tsaye. Har ya ɗauki ɗaya daga cikin jikunkunansu, sai kuma ya yi wani tunani, kawai ya dire su ya ja ya tsaya. Ransa a ɓace ya sake duban Ummu Hani da ke tsaye a wajen wani glass mai cike da ruwa da wasu ƙananan halittu masu kyawu tana ta shafawa. Nan ta ji ya ce, "Ke?" A hankali ta juyo tana kallon sa, amma bata yi magana ba. Cikin firgitacciyar muryarsa da ta ji ta doki dodon kunnenta ya ce, "Ke, wai ba da ke nake magana ba ne? Za ki mai da ni ɗan iska eh? Kin koma kina kallon wani wajen daban mako?" Fararen idanuwanta ta sake zuba masa a cikin nasa, cikin sayayyen muryarsa ta ce, "Na ji ka ce ke ne, shi yasa ban yi zaton da ni kake ba ai." A zuciyarta kuwa cewa take, daman na san za a rina ai, masifarka sai ta hayyaci rayuwata a yanzu. Ji ta yi ya ce, "Okay, to ba za a faɗi sunan naki ba, dan ni ba ma mai sanin sanai ba, kuma ba ni da buƙatar na sani, dan abu mai amfani kawai nake da buƙatar sani a rayuwata, ba wai mara amfani ba. Kuma daga yau ma ki ji ni da kyau, da sunan ke zan dinga kiran ki. Kuma idan kika ce za ki yi min rashin kunya, wallahi za ki ƙara sanin ko ni waye, dan yanzu mun baro Najeriya, ba wai a gaban su Anna ba ne, ballantana ki fake a bayan su. Kin ji ko? Dan haka kuma yanzu ma ina mai ƙara umartar ki da cewa ki zo nan." Kallonsa kawai take yi. Lallai kam wannan mutumin bai da mutunci ko kaɗan, amma ina roƙon Allah da ya ɗora ni a kansa, mugu kawai. Abin da take faɗa kenan a can ƙasan zuciyarta. A hankali take takowa har ta iso gabansa, ta ja ta tsaya tana jiransa. Sai kuma me yanzu? Gani ta yi yayi nuni da yatsansa ga jakunkunan da ke zuba a gabansa ya ce, "Oya, carry go one by one, ki ɗauke su ki kai min su saman ɗakin can." Ya yi maganar fuskarsa a murtuke, babu alamar sassauci, yadda ka san bai ma taɓa ganin ta a rayuwarsa ba. Haka ta ga ya juye mata a lokaci ɗaya. Kawai da fuskarta ta yi daga gare shi, ta kai dubanta ga jakunkunan, tana tunanin ta yadda za ta iya hawa saman dogon benen nan da su. Amma ba ta son ta nuna masa karayarta don kada ya raina ta idan ya ga gazawarta. Ballantana kuma har ya samu damar sake ci mata wani sabon rashin mutuncin nasa. Hankali kuwa ta sunkuya ta sa hannuwanta guda biyu ta ɗauki jakunkunan ta fara tafiya da su. Shi kuwa yana zaune a wani ɗan kushin ya harɗe kafafunsa cikin na juna yana binta da kallo. Duk bayan taku ɗaya sai ta tsaya ta huta tana sauke ajiyar zuciya. Haka har ta samu ta kai ɗayar sama, ta dawo ta ɗauki ɗayar ita ma, da ƙyar da jibin goshi ta samu ta kai ta saman, ta dawo za ta ɗaga ta ukun kenan, ƙarfinta gaba ɗaya ta ji ya ƙare mata, ta ji ta kasa ɗaga jakar ko kaɗan. Dole ta sa ta duka ƙasa ta kwantar da jikinta a saman jakar tana sauke numfashin wahala. Shi kuwa yana gefe yana sakin wani sabon ɓoyayyen murmushi. Sai ma wayarsa yake yi da bash, hankali kwance yana karkaɗa ƙafarsa. Kallonsa ta yi kawai ta lamshe idanuwanta don ta rasa wani irin suna ne ya dace ta kira shi da shi a yanzu. Banda ƙishirwa babu abin da ke nukurkusarta. Sake lamshe idanuwanta ta yi na wasu 'yan mintoci, sannan ta sake buɗe su ta hango wani dogon firij. Cikin ƙarfin hali kuwa ta samu ta miƙe tsaye ta fara tafiya har ta isa ga firij ɗin, ta buɗe ta ga lemuka ne kala-kala a ciki, sai kuma ruwa. Da sauri ta ɗauko ruwan roba a jikinta har wani kyarma-kyarma yake yi na tsabar kishin da take ji. Nan ta limshe ido ta buɗe murfin kenan za ta fara shan ruwan, ta ji an yi saurin fusge goran ruwan daga hannunta. Da sauri kuwa ta buɗe rufaffen idanuwanta ta kai dubanta gare shi, yana tsaye ƙiƙam a gabanta, tsayuwa irin ta ingarman namiji. Cikin kakkausan murya ta ji ya ce, "Ke, bari ki ji, kin yi kaɗan ki sha ruwan nan wallahi, ko za ki mutu kuwa. Matuƙar baki ƙarasa yin aikin da na sanya ki ba." Wasu hawaye ne ta ji sun silalo mata, ta sa hannu ta goge su, sannan ta tafi wajen ɗaya jakar, ta tattaro duk wani sauran ƙarfinta ta ɗauki jakar ta fara tafiya zuwa sama da ita. Don kafin ta kai jakar ta tsuguna a hanya ya kai sau 20, sannan ta samu ta kai ta can inda sauran suke. Ta zo sakkowa kenan ta gamu da shi, shi ma ya hau saman yana tafe yana shan ruwan robar da ya karɓa daga gare ta. Ya raba ta ya wuce ta gefenta, ko kallonta ma bata ishe shi ba. Ya shige ɗakin tare da bugo ƙofar da ƙarfi, girgiza kai ta yi kawai ta samu ta sake lallaɓowa ta sauko ƙasan, ta koma wajen firij ɗin ta sake ɗauko wata robar ruwan ta sha sosai, sannan ta zube akan kafet ɗin wajen tana mayar da zazzafan numfashinta. Ƙirjinta kuwa sai faman sama da ƙasa yake yi don tsabar fita hayyacinta da ta yi, ta yi matuƙar gajiya, banda wanka babu abin da take da buƙata a lokacin. Duk da tana jin yunwa tunda ba wani abincin kirki ta ci ba lokacin da za su taho. Shi dama ba cin abincin yake yi ba idan zai yi tafiya. Ita ma momi ce ta tirsasa mata sai ta ci abincin.
Gashi kuma tana so ma ta yi sallah. Shiru ta yi tana tunanin yadda za ta yi. Ji ta yi muryarsa daga saman ya sake cewa, "Ke, zo nan." Daga kanta ta yi sama ta ga har yayi komawarsa cikin ɗaki. Da harara ta bi bayan, ta kusan kaiwa minti 10 sannan ta yunƙura ta tashi, ta hau saman ta shiga cikin ɗakin, ta gan shi a tsaye ya riƙe ƙugu. Daga bakin ƙofar ta ja ta tsaya ta ce, "Gana Maxon." Wani takaici ne ya ji ya ƙara kunno masa na rashin sanin takamaimai wannan ma'anar sunan da take kiransa da shi. Dan shi tun da suke zai iya cewa bai taɓa jin yau ta ambaci sunansa ba, kuma shi ya ji daɗin hakan ma, don bai da buƙatar dama ta ambaci sunan nasa. Ita kuwa sauke idanuwanta ta yi daga kansa ta dinga bin tsarin ɗakin da kallo. Gado ɗaya ne ta gani mulmulalle a ɗakin, sai kuma bedsheet da aka shimfiɗa, sai wata ƙatuwar katifa a ƙasa. Ita ma shimfiɗe da wani tattausan bedsheet. Sai kuma ban ɗaki da wajen kwalliya da saka kaya. Nan da nan ta ji gabanta yayi mummunan faɗuwa. Ba dai ɗaki ɗaya za mu rinka kwana da shi ba? Tambayar da ta bawa zuciyarta kenan. Kafin ta samu amsar tambayar tata ta ji ya ce, "Da Allah duba nan malama, kin zauna kina wa mutane kalle-kallen tsiya. Tsiyar ba ƙauyen mutum kenan, sai an yi masa da gaske wallahi." Har ranta ta ji matuƙar zafin abin da ya ce mata. "Ki duba nan na ce ko?" Ta ji ya sake maimaita mata maganar. Ɗagowa ta yi ta dube shi, ya janye fuskarsa daga tata ya ce, "Akan wannan katifar nan ne makwancinki, sannan jakarki nan ma na ajiye miki a kusa da ita." Ya sa hannu ya saki wani labule mai shara-shara a tsakanin makwancin nasu, inda ya raba musu shi biyu, sai aka bar toilet a tsakiya. Ya juyo ya dube ta ya ce, "Idan kina son wani abu kuma ban ce ki min magana ba, ki rubuta min a cikin takarda ki ajiye min, ko menene zan gani." Yawo ta haɗiye sannan ta girgiza kai alamun to. Juyawa ta ga yayi ya shiga ban ɗaki ya rufo, ga alamu wanka zai yi. Komawa ta yi da baya-baya ta faɗa kan katifar tata ta rungume jikinta waje ɗaya ta limshe idanuwanta. A fili ta ce, "Matsalar ka ne hakan malam, ni ai hakan yayi min daidai wallahi." Ta yi maganar tana ɗaga hannuwanta tare da taɓe siraran tausasan laɓɓanta. Tana sauke numfashi a hankali. Tana nan wajen a kwance a kan katifar tata idanunta suna lumshe. Ta ji alamun ya buɗe ƙofar banɗakin ya fito. Sannu sannu a hankali ta fara motsa idanuwanta har ta buɗe su gaba ɗaya. Don zuwa lokacin yunwar da take ji ga alamu ta fara cin mata ne. Don ji ta yi jikinta gaba ɗaya ya fara sauyawa. Da sauri ta janye fuskarta daga kan labulen da ya raba su, saboda ganinsa da ta yi ɗaure da tawel kuma yana ƙoƙarin cire shi daga ƙugunsa. Da yake dukkan abin da mutum yake yi za ka iya hango shi ta cikin labulen, amma ba wai sosai ba. Tashi ta yi ta buɗe jakarta daga sama ta ɗauko wani hijab ɗinta ta shiga ban ɗaki har da saka makulli a jikin ƙofar. Tana jin yadda ya ja wani dogon tsaki a zuciyarsa ya ce, "Ki ma bar saka ki dan ban ga me kike da shi ba da har zai rinjaye ni na dubi ban ɗakin da kike, ballantana ke kanki yarinya." Daga haka ya ci gaba da shafa mayukansa hankali kwance. Ita kuwa sai da ta ji fitowar tsakin nasa, ta taɓe baki, ta cire kayanta, ta haɗa ruwa mai zafi, ta mulke jikinta sosai, sannan ta fito ta ɗauki wani jan tawel da ta gan shi sarƙafa a wajen, ta ɗaura shi ya tsaya mata iya gwiwa. Sannan ta zura dogon hijabin ta har ƙasa ta murɗa kiɗin ta fito daga cikin banɗakin, tana tafiya kamar wacce ke son sanda har ta samu ta yi wucewar ta ɓangaren nata ta zauna a kan katifarta, ta kudindine kanta a cikin hijab, jin yadda sanyin AC ke ratsa ta sosai, bugu da ƙari kuma ga ƙasar London akwai sanyi, duk sai ta ji abin ya haɗe mata. Satar kallon yankin Mahabir ta yi ta ga baya nan, ga alama ya bar ɗakin. Da sauri kuwa ta je ta kullo ƙofar ɗakin ta dawo, ta cire hijab ɗin nata, ta shafa mayukan da take buƙata. Sannan ta buɗe jakar tata don ta fito da atamfa ko kuma leshin da za ta sanya. Aiko zaro fararen idanuwanta ta yi waje gaba ɗaya, saboda duk cikin kayan nata babu atamfa ko kuma les, sai ƙananan kaya kawai. Sai kuma wasu dogwayen riguna wanda Momi Umaima ta karɓo mata a wajen Hajiya Aina. Zama ta yi taɓas a ƙasa a fili ta ce, "Wayyo ni Allah na, Momi me yasa haka? Ke ce fa kika haɗa kayan nan da kanki, ko kin manta ne baki sako min kayan da na saba sakawa ba?" Kamar dai ta yi kuka haka ta dinga fito da kayan daga cikin jakar gaba ɗaya, don a zatanta ko akwai wanda take nema suna can ƙasa. Amma dai har ta gama fito da kayan gaba ɗaya bata canza zani ba. Ƙananan kayan nan dai su ne kawai a ciki. Ganin lokaci na tafiya yasa akan dole ta haƙura ta fiddo ɗaya daga cikin dogayen rigunan ta ajiye a gefe, ta haɗa sauran ta mayar cikin jakar ta zoge. Ta ɗauki rigar ta sanya, tana tsaye a gaban dogon miro don ganin yadda zaman rigar zai kasance a jikin nata. Nan kuwa ta ga ta yi mugun fiddo mata da dukkan wata kwana da ke cikin jikinta, tamkar a jikinta aka ɗinka ta. Ta fiddo mata gaba ɗaya shape ɗin jikin nata, a hankali kuwa ta tako zuwa gaban madubin sosai don ta ƙara tantancewa ganin nata.
Tun kafin ta ƙarasa matsawa gaban madubin, ta ga yadda ilahirin surar jikinta ya fito a jikin rigar. Hakan ya sa ta yi saurin dukawa a saman jikin mirror ɗin tana sharɓar kuka don tsabar takaici. Gashi duk rigunan haka suke, ballantana ta yi yunƙurin canja wata. Uwa Obama, duka English wears ɗin da ke ciki wallahi haka suke, har gara gara ma wannan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.